Mai sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke zo muku daga Freedom Radio, muryar jama'a, wadda ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su bisa sahalewar kundin tsarin mulkin ƙasar nan, sashi na 39. Muhammad Aminu Umar Shuwa da sunana, tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan mun sha ruwa lafiya.
Nura, ya azumi?
Azumi alhamdulillahi, sannu sannu kwana nesa, yau muna azumi na 14.
Cikin ikon Allah shi ma dai ya je, sai kuma na gobe idan Allah ya sa muna raye.
Muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace a cikin waɗanda za a yi wa rahama a cikin wannan wata mai albarka.
Amin summa amin. Dan kuwa kaga a goman nan fa akwai rana sosai ga kuma zafi.
Ka san kamar yadda ake ta ikirarin cewar goma na marmari, goma na wuya, a ce kuma goma na ɗaukin sallah.
To dai yanzu ta ɗaukin sallah kan ta zo, babu shakka akwai alamar canjin yanayi fiye da na goman farko ɗin da ake maganar an gani.
Fatan da muke, Allah ya sa mu dace da wannan azumi da muke yi.
Amin summa. Nura, mu koma kan cikumar ɗan siyasa ko kuma harkokin siyasa, musamman ma dai ta neman mukami, wadda a halin yanzu ita ce tafi ɗaukar hankali.
Wato tun bayan kammala dukkanin kusan zaɓukan da ake ganin an yi, duk da cewar akwai wasu daga cikin akwatuna da za a sake waɗannan zaɓuka domin kammala wannan zaɓe da aka gudanar.
Tunda kaga su kansu 'yan majalisa, kamar da mai sauraro ya riga ya ji, yanzu fafutukarsu ita ce ta ya za a samu batun shugabancin majalisa, daga nan a zo batun kwamitoci masu romo.
Kasan waɗannan kokowar shugabanci da ake ta yi, watakila wata gaba ce da wasu ke kallon idan mutum bai samu dama ba, akwai yiwuwar cewar gwamnatin za a zo a yi ne ba tare da shi ba.
Ka san ko da a shekarar 2015 bayan karewar gwamnatin PDP jam'iyyar APC ta karɓa, ai an yi ta kai ruwa rana akan batun kwamitoci masu romo ɗinnan bayan kafa shugabancin majalisa.
Ka san irin waɗannan shugabanni da ake samu, musamman ga ita jam'iyya mai mulki, a nan ne za a tantance cewar za ta samu cikakkiyar goyon baya da ya kamata wajen gudanar da al'amura na mulki ko kuma akasin haka.
To sai dai a yanzu ana ganin musamman a zauren majalisar wakilai akwai tasiri na jam'iyyan hamayya wadda yawansu ya ɗara waɗanda aka gani a baya.
To ai batun haɗin kai ne da ake ganin cewar in sun bayar abubuwa za su tafi yadda ya kamata, saɓanin a bayan ma da ake ganin cewar lokacin da suke da yawa su masu wato jam'iyya mai mulki ana ganin an kai ruwa kafin ma a samu haɗin kai, saɓanin kuma yanzu.
Ka san a baya bayan nan akwai wani dan majalisa ma na jam'iyyar NNPP da yake cewa da fa su masu hamayya ya su ya su za su haɗa kansu, wato jam'iyyun Labour Party da kuma ita NNPP da ita jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyun da suke da wakilci a wannan majalisa, da za su haɗa kansu, to da suna iya baiwa jam'iyya mai mulki ruwa a harkar shugabanci din.
To a yayi magana haɗin kan da ake ganin cewa zai yi wuya, kasancewar abin ya zo gabar da har ma wani sanata ke zargin cewar fa kuɗi suna tasiri musamman wajen jan ra'ayin su waɗannan sanatoci.
Wai sayan baki ba.
In watakila kowa yana ganin makomarsa ne, wani kuɗin yake buƙata a daidai irin wannan lokaci.
Tilkashi, to Allah ya sa mu dace. Nura, mu faro shirin kai tsaye da batun cikumar ɗan siyasa bayan zaɓe. Kamar yadda ake ji da kuma sauraro, ana ci gaba da kamun kafa a mukaman sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnoni a matakan jihohinsu.
Yayin da a gefe guda kuma jam'iyyun da ba samu nasara ba suke ci gaba da nazari kan me ya ja musu silar faɗuwa zaɓe, kuma ta yaya za su magance hakan don afkuwar hakan a nan gaba.
Ko da ita ma jam'iyyar APC a wannan hali ne ta fitar da zargin cewa son zuciya ne kawai ya zama silar ta faduwar bakar tasa a zaɓen da aka gwabza, musamman ma dai a jihar Kano.
Jam'iyyar da ta gaza kai bantanta tun daga zaɓen shugaban ƙasa da na gwamna da fikon ƙuri'u masu yawa, tamkar kace ba APC ke mulki a jihar Kano ba.
Duk da cewa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine gwamna na farko da ya nuna goyon bayansa ga sabon zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ma'ana tun kafin ma a zo maganar cewa shine zai yi takara ko kuma ya samu tikitin takara.
Matakin da ake ganin ya jawo masa wani gani-gani a gurin masu fatan ɗarewa kujera a wancan lokaci, kasan yadda buƙata take.
Babu mamaki hakan ce ma ta sa ita kanta uwar jam'iyyar a matakin ƙasa ta ce tana zargin son zuciyar wasu 'yan siyasa ne a jihar Kano ya haddasa mata faɗuwa a dukkanin zaɓuɓɓukan da aka yi, daga kan na shugaban ƙasa har zuwa na gwamna.
Shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya ce Kano tana sahun farko cikin jihohin da suke kallo da kuma ƙauna, amma sai gashi ita ce jihar da sakamakonta ya ba su mamaki fiye da na ko'ina.
A A hirarsa da wakilin sashen Hausa na BBC, Sanata Abdullahi Adamu mai lakabin Maye ya ce za su ɗauki mataki.
Mataki kuma?
Himana, kamar da za a ji ba.
Da gode Allah, Allah ya ba mu nasara a duk zaɓen guda biyu. Zaɓen da aka yi shugaban ƙasa mun ci, ko zaɓen da aka yi waɗannan jihohin an sa abu da jihohi 10 a yanzu zancen nan APC ke kai. Akwai zaɓe na Adamawa, za a je a sake maimaita wannan zaɓen. Za mu ci wa'annan wuraren Allah yadda. Akwai Kebbi, kamar za a yi Adamawa, akwai wuraren da za a maimaita zaɓen nan. In Allah yadda, Allah zai warware da al'amari kuma Allah zai ba mu kayan mu. Mu ne za mu je a wannan maraba da guda.
Amma kuma su ma suna cewar jikinsu ya ba su ɓangaren hamayya su ma su ne za su samu nasara.
Su suka faɗi haka? Ni na gaya maka matsayin shugaban fati na APC. Abin da nake ganin ya kamata a ce ya faru kenan. Kuma shi muke so. Abin da PDP ke so na wanda na mu muke so ko. Za su kawo. Ko da sun samu biyu nan biyu, Allah ya sawaka. Ko da sun samu muke so.
Sai dai kuma gashi babbar jiha haka irin Kano ta fauce daga hannun APC. Ba kwa ganin kamar wannan shi ma koma baya ne?
A wannan abin bakin ciki ne. Wannan ba abin bakin ciki ne, amma kuma Bahaushe ya ce gyara kayanka ba sauƙin waraba ba ne ba. Mun ja kunnen dukkan jihohin nan, duk gwamnati ke gado mun ja kunnen su abin da ke tafiya. A rage son zuciya.
Tun kafin zaɓe kenan?
Tun kafin zaɓe, tun ana primaries, a rage son zuciya. Ka ga gaskiya kiriki dan son zuciya ta ba shi za ka yi ba. To ka sai ka sa kanka wahala. Babban abin baƙin ciki ce mun rasa Kano. Kano, Kano.
Yanzu kuna ganin laifin jigajigan jam'iyyar ne a matakin jiha kenan?
To dole laifin wani ne mana. Dole dole ne bai laifi a cikin tafiya. Wanda yake akwai wanda ba su da kamata a ce sun yi ba. Yanzu an sanya 'ya'yan jam'iyya, masoyan jam'iyya yanzu duk wahalar za a yi tafi hakan sun yi. An sa cikin wani hali wani mawuyaci yanzu. Suna cikin halin baƙin ciki. Dan Kano yana cikin jihohin da muke bugun ƙirjin mu ce wannan namu ne. To an za mu kan gaba a lissafin mu. Da wasu abubuwa da son zuciya an samu cikin wani hali ba kai ka ce mun samu wahalar cin Kano ba. Ba za a ce ba mun faɗi. To amma komai samu ba da sanin ubangijin shi. In wani abu kadari ne to ba mu da maganin shi.
Da wani hukunci haka matakin jam'iyya da za ku ɗauka kan waɗannan da kuke zargi da son zuciya?
A yanzu abin da ke faruwa ba a gobara kai ƙwace ga bunu zama shi gudunmuwanka ba a yin haka. Ya zama duk wannan haya-hayan da ake hatsaniya da ke na zaɓen nan bari a gama a iya lafa daga nan sun kowa abin da ya yi mana yawa jam'iyya ko za mu ga yadda za mu yi mu ɗau matakai wanda ke za mu magance abin dan gaba in Allah ya so ya.
Turƙashi, to ka ji fa Nura.
Lallai kam, ai Hausawa sun ce duk wanda ya saka rumbunsa wuta ya san inda toka take kuɗi.
Nura, ka san dama an ce zaɓe mace ce fa da ciki, ba a san me za ta haifa ba har sai an riga an yi shi an gani.
Ka san ko shi kansa shugaban ƙasa Buhari ya ce bai ji daɗin faɗuwar wasu ba, duk da shi zaɓe ya gaji haka, dole ne wani ya faɗi wani kuma ya nasara.
Nura, ka san ko da a jihar Bauchi jam'iyyar APC zaman jimamin faɗuwa zaɓen take kwatsam, kuma sai gashi sabuwar takaddama ta kunno kai inda wani yake ikirarin ya kori shugaban jam'iyyar na jihar ma gaba ɗaya.
Ka san amma ya musanta cewa an kore shi, har ma ya zargi cewa mai ikirarin sojan gona yake kawai, ba shine shugaban jam'iyyar ba.
Har ma yake ikirarin cewa za su ɗauki matakin shari'a domin an yi sojan gona, ga kuma girman zargin da ake na cewa an kore shi daga jam'iyya a matsayinsa na shugabanta na jiha.
Shuwajo, mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗauko ra'ayin magoya baya kan yadda ta kasance a yayin zaɓe da kuma bayan zaɓe, musamman yadda zaɓen ya zamo da saura.
Kana maganar zaɓukan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ke shirin ƙarasawa kenan a ranar 15 ga watan 4 na wannan shekara ta 2023.
Waɗanda wancan zaɓe ya shafa tuni suka fara komawa matakin akwatunan da za a sake wancan zaɓe sakamakon matsalolin da aka samu a ranar 18 ga watan jiya wanda ya jawo soke zaɓe.
Yushau Lida Kwangwara ɗaya ne daga cikin waɗanda suka riƙewa magana wuta wajen magana tun bayan kammala zaɓen, inda a yau kuma yake yabawa gwamnan jihar Badaru Abubakar kan yadda ya ɗaga hannun sabon zaɓen gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi har kuma aka kai ga nasara.
Ya yi mana kyakkyawan zaɓi, ya duba wa Jigawa daidai mutumin da zai riƙe mana amana.
Amma ca kake fa ya duba, maimakon ka ce al'ummar da suka zaɓe shi sun duba?
A'a, to ai wanda ya yi tunanin tsayar muku da shi a takarar ai shine ya fara dubawa. Muka ai bayan ya zama ɗan takarar APC ne kuma talakawa suka ga dole a zaɓe shi saboda cancantar cewar jam'iyya.
Amma yana waɗanda suka tsaya takarkaru da ake ganin waɗanda suka zaɓi 'yan takarar ne ya kamata a yaba.
Wannan da nake gaya ma Kowa ya yi addu'a Allah zaɓa mana mafi alkhairi ko? To da wanda ya zaɓi ɗan moɗi da wanda bai zaɓi ɗan moɗi ba, Allah da ya duba cewar ga mafi alkhairin shine Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, kuma mu yi masa kyakkyawan zato, mu daɗa zuba masa ido, mu bashi haɗin kai akan abin da amana da Allah ya ɗora masa. Kuma duk abin da ya suka kira mu a kai da abin da muka san cewa zai fushe su kunya, mu taru mu yi abin da zai fidda Jigawa, zai fidda gwamnatin Jigawa kunya. Wannan shine abin da nake so na kira mutane. Kuma wata hasada da wani mugun zato daga gwamnatin tarayya har gwamnatin jiha, mu daina musu mugun mummuna.
Wanda suke yi kenan a cikin jam'iyyar ta?
Ai ba a iya jam'iyyar mu ba. Dan Najeriya ai dan Najeriya ne. Baka ji ma wani kira yake wai a yi gwamnatin riƙon ƙwarya saboda ba shi ya ci zaɓe ba. Wasu ca suke a zo a yi gwamnatin haɗaka, wasu su ce a yi ta riƙon ƙwarya. Duk kuma wannan da sun faɗa kafin su tsaya zaɓe, sai mu yadda da maganar su gaskiya ce. Amma
Amma ganin kamar watakila gazawar ku suka hango ko kuma da makamancin haka.
Ai na ce ma da in mutum yana da tunanin ya ambaci gwamnatin riƙon ƙwarya, ya faɗa mana tun kafin ai takara, ya faɗa mana tun kan a zo zaɓe. Amma ba sai da ka faɗi zaɓe kuma ka fara tunanin wai kai ai gwamnatin riƙon ƙwarya. Duk wanda kai yana ce a fasa kowa ya rasa, ai sani abun ba nasa bane, sani bai da nasara.
To an gaida Yushau Lida na Kwangwara.
Ko da shi ma Muhammad Kura kan batun da ya shafi jam'iyyar APC din ne, musamman sabon zababben gwamnan jihar Jigawan.
Wannan tafiyar tamu tafiya ce mai nisa tamu ta sojojin baka, wanda kuma mun ƙudiri niyya in Allah zaman intifaƙi da ɗan moɗi sai ya gyara jihar Jigawa, kuma Jigawa ta yi noman, kowa ya ji daɗin gwamnatinsa yadda bakanikan APC Badar Talamu ya rabu da jama'a lafiya, shi ma ya rabu da
Amma me kake nufi da rabonku yana ciki? Ba ma maganar tula ayyuka a wannan jiha ba kake magana, kana maganar rabonku a ciki.
Alhamdulillah, ai tun gwamnati ta samu ai muna da rabo, ai gwamnatin tamu ce ta APC kuma muka zaɓe ta, kuma Allah zai shige mana gaba, ya shige mata gaba akan ƙungiyar niyyar alkhairi. Yanzu na zo ma don in yaba wa karama hukuma ta Kyawa, wanda abinda na abarka yi Allah ya masa albarka. Na biyu kuma akwai jagororinmu irin su na dawo nan Dutse nake yaba wa mai girma Bala, wannan ciyaman Algo, abin da yake yi a ƙasar nan Allah saka masa da idan rahama.
Muhammadu Kura, har da ɗigirgire kenan a wannan magana, kusan a iya cewa can da ka yaba wa iya ƙananan ƙaramar hukumar ka, ai ka iya barin haka ko ba sai ka tsallako.
A ba zan bari ba, ai da Kyawa da Dutse ai gidana ce, ai Dutse farin su ce. Bala ɗin nan shine Algo ɗin ciyamomi, wanda duk ciyaman ɗin da yake jihar Jigawa gaba ɗaya karanka ta kaf na Bala ne. Kuma Bala ya san mutuncin jama'a, kuma Bala cama ɗin nan ya kai ciyaman, ya kai ko aina a yaba masa da abin da yake ya ci zaɓe.
An ga sani kai da ba a gurin kake ba.
Ayo, ai ina gani ne, ina ji a hanya, ina gani a karama kuma ina gani a duk ayyukan da yake yi Bala.
Amma ai yan karamar hukumar fa suna jin ka, wataƙila ba hakan abu.
A karamar hukumar ta aiki tun sun haɗa kai APC ce gaba ɗayan wannan ciyamomi, wallahi Bala abin da yake ma a wannan namu ne na gida, ya gama da PDP, wannan ba a maganar PDP a gun Maliya.
Muhammad Kura kenan.
Shi kuwa Hamisu No Wahala Jiboga daga jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, kalamansa sun fi mayar da hankali ne kan wancan ƙarasa zaɓe da za a yi a wasu akwatuna na ƙaramar hukumar Birnin Kudu cikin gari da waje.
Ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar mu ta Birnin Kudu, kuma musamman na wannan akwatuna da ake shirin sake zaɓe cikin gari da wajen garin Birnin Kudu. To insha Allahu dama Rosi muka yi, Rosi muka aminta da shi, Rosi muke so, kuma da izinin Allah zaɓe na gaba ma shi za su ɗauka, domin shi ne nasu, shi ike kyautata al'umma. Mu 'yan Birnin Kudu wayayi 'yan siyasa ne, in muka ce muna yin ka muna yin ka, in muka ce ba ma yin ka ba ma yin ka. To Rosi muka ɗauka, Rosi muke so.
Yanzu kana nuna cewar al'ummar karamar hukumar ta Birnin Kudu sun shirya zaɓen jam'iyyar taku ta PDP, duk da cewar a wasu daga cikin akwatuna za a sake wannan zaɓe a ranar 15 ga watan da muke ciki.
Insha Allahu rabbi sun hirya, domin tabbacin cewa sun hirya kai ka sani ba wai na akwatuna ba, ko da Birnin Kudu, karamar hukumar Birnin Kudu ce za a sake gaba ki da izinin Allah Rosi za mu ɗauka. Domin a lokacin da muka ce muna yin mutum muna yin sa, a lokacin da muka ce ba ma yin mutum ba ma yin sa. To kai wannan dan majalisa da ina baka shawari, wannan taniyar ka tanade ta, ka je ta ka aje ta, domin duk lokacin da aka zo maka jaje da jajjabi ka ɗauka ka ba su ci, domin ya fi maka ala. Domin mu Rosi muka aminta da shi, Rosi muka ɗauka, Rosi muke so. Kuma wannan akwatuna da za a yi da izinin Allah Rosi za su zazzaga wa ruwan ƙuri'a. Kirana na gaba, yau ɗaya yau shekara 2 da watanni suka jo aka ɗauki 'yan sanda masu taimaka al'umma ga 'yan sanda, aka ɗauke su yau shekara 2.
State police yau suna nan suna fama aiki babu dare babu rana, amma yau daidai rana ɗaya ba su taɓa jin alal ba. Wa'annan mutane ya kamata a duba su. Wannan gwamnati ya kamata ki tausaya ki duba wa'annan bayan Allah.
Amma musu no wahala, wani zai ce kamar tunda baka cikin waɗannan waɗanda aka ɗauka ɗin, watakila ba lallai ne ka san halin da suke ciki ba, ko kuma an ba su ko kuma ba a ba su ba.
Haba Malam Nura, babu wani abu fa da ake yanzu a duniya wanda yake buya, babu wani abu da za a yi wanda ɗan Najeriya bai sani ba. Kar ka manta a cikin harkar nan baka sani ba, akwai ɗan uwana, akwai abokina, akwai abokin mu'amalata. Dukkan wannan abin tun da mutanen nan sun ɗauke sun yi training, wani gonarsa ya siyar, wani kiwon iyayensa ya siyar. A tausaya musu, suna jin alal yau shekara 2 da kusan wata 4 mutanen nan ko sau ɗaya ba su taɓa jin alal ba.
An gaida Hamisu No Wahala Jiboga.
To Nura, sai mai sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, a madadin Muhammad Aminu Umar Shuwaju da tallafawar abokan aiki Basir Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga, Nura Garba sunana nake cewa mu huta lafiya.